Fashe.
Dan talakawa.
Ko me ka aje shi za ka ishe.
Haske kowa.
A yi tsari da magance kukan talakawa.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Za a gana da masana a siyasa.
Haske kowa.
Shugabanci mashin me ya kunsa.
Dan talakawa.
Za a wayar mana kai ba sa'insa.
Haske kowa.
Gaskiya TV Plus su ne suke don faɗakarwa.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Usman Mu'azu shi ne yake gabatarwa.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barka da kasancewa tare da ni Usman Mu'azu a cikin shirin shugabanci da siyasa. Shirin da yake zuwa muku a kowane mako a daidai wannan lokaci a kafafenmu na Gaskiya Plus da kuma Gaskiya TV. Sannan za ku iya bibiyan mu a kafar mu na YouTube channel ɗinmu, wato Express Media TV. Sannan za ku iya bibiya na kai tsaye akan shafina na Instagram, wato Usman Mu'azu 20, domin tattaunawa da ni kai tsaye akan wannan shiri da kuma wasu shirye-shiryen namu, da kuma hanyoyin da za ku bi ku ba da shawara. Sannan za ku iya bibiyan mu a kafafenmu na sada zumunta Facebook, Twitter da Instagram a Gaskiya Plus da kuma Gaskiya TV. Kamar yadda shirin yake, yau ya yi tattaki ne zuwa ga Honorable Dr. Yusuf Manusuwa Wamban Waja, wato ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar PDP a jihar Gombe, sannan kuma wanda ya ba da gudunmawa a fannoni daban-daban abin da ya shafi shugabanci da kuma siyasa. A wannan karon, a kasantuwarsa shi ba bako ba ne a cikin wannan shiri, karo na biyu kenan kasancewarsa a wannan ɗaki domin tattaunawa da shi akan abin da ya shafi siyasa. Barka da shigowa cikin shirin shugabanci da siyasa a karo na biyu.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka.
To, kamar yadda masu kallon mu suka san cewa kai ba bako ba ne a cikin wannan shiri, za mu so a ce duba ga cewa sati 2 da suka wuce an gabatar da zaɓen shugaban ƙasa a nan Najeriya, sannan kuma har an kai ga faɗan sakamako an ce jam'iyyar APC ta yi nasara, duk da cewa jihar ka, jihar Gombe, sun ba da ƙuri'a mai yawa a jam'iyyar PDP. Allah kuma ya sa jam'iyyar bata yi nasara ba. Zan so a ce ka ɗan ja hankalin masu kallon mu a daidai wannan lokacin akan su kansu 'yan takarkarun da kuma yadda aka yi har kuka zo wannan mataki na biyu.
Alhamdulillahi, muna ƙara godewa Allah saboda dukkan al'amari nashi ne. Eh, lalle ba shakka sati 2 da suka wuce an yi zaɓe, zaɓe na shugaban kasa, zaɓe na 'yan majalisu guda biyu. Kuma alhamdulillahi an fitar da sakamako na wannan zaɓe. Abun bakin cikin kawai shine ba a ba wa mutane abin da suka zaɓa.
Kamar yaya?
A sani na, mutane sun fito sun yi zaɓe. Akwai dokoki da aka zayyana na wanda sai an cimma da su kafin a sanar da sakamako na zaɓe. Ɗaya daga cikin waɗannan hukunce-hukuncen shine a tabbatar da cewa an tura sakamako ta BVAS kafin ta isa, sai ta isa ofishin karɓar sakamako kafin kuma a zo a bayyana a bayyane.
Na baturen zaɓe kenan.
Na baturen zaɓe. To kaga ba a yi haka ba. Rashin yi hakan shi ya kawo cece kuce. Na biyu, akwai wurare da muka gani waɗanda irin zaɓen da aka yi shi. Misali, yanzu za a ɗauki ballot paper a dinga dangwalawa jam'iyya guda ɗaya.
Ba tare da an tantance mutum a na'urar
Ba tare da an tantance ka kafin ka je ka jefa kuri'a ba. Waɗanda duk sun bayyana a fili, mutane sun gani. Kuma na uku, yawancin sakamako da aka faɗa an samu soke-soke masu yawa. An kawo sakamako sai ka ga ɗauki biro a sake, misalin an canja figures Na wanda dama aka rubuta. Dole mutane suka yi ta tunanin hanya wannan result ɗin ita ce gamsasshiya wanda aka tafo da ita daga gurin da aka tafo da ita. Duk gurin da aka samu soke-soke ya yi yawa, to gaskiya akwai alaman tambaya a cikinta.
Ma'ana an yi maguɗi kenan.
Ina tunanin mutane sun zaɓi Atiku, aka ba su Tinubu saboda waɗansu dalilai. And therefore yana yiwuwa an yi maguɗi, an caccanje sakamako na zaɓe da aka yi. Kuma mutanen Najeriya sun gani, masu duba sakamakon zaɓe na ƙasashen waje da kungiyoyi su ma sun yi bayanai na rashin jin daɗinsu na bin
ƙa'idojin da aka
ƙa'idodi da aka shimfiɗa domin sanar da sakamako. Kuma duk abin da za ka yi, in dai an shimfiɗa ka'ida, in dai baka bi ka'idan ba, to babu sakamako da ake tsammanin za a yi, to ba zai yi kyawu ba kuma ba za a yarda da shi ba. Na biyu, jihar Gombe, al'ummanta, ina so in ɗauki wannan dama in nuna farin ciki da godiya saboda amincewa da yadda da suka yi wa mai girma Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Mu a jihar Gombe, kamar da muka sani, muna arewa maso gabar ko shine ake ce mata North East. Jihohi kamar na Bauchi, Gombe, Borno, Yobe, Taraba da Adamawa. Jihohi guda shida kenan ko?
Guda shida.
Jihohi shida na wannan yanki ɗin, mun kudirci cewa Atiku Abubakar namu ne. Tunda namu ne, to bai kamata mu ƙyale shi ba a siyasance. Sa'an nan mutane sun hakikance cewa Atiku Abubakar yana ɗaya daga cikin mutane da suke da kwarewa a fannin siyasa da kuma gwamnati, domin ya taɓa zama shugaban kasa, therefore yana da advantage a kan
Shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa?
Mataimakin shugaban kasa nake so in ce. Mataimakin shugaban kasa. Well, mutum ya yi mataimakin shugaban kasa, kamar ya yi shugabancin Najeriya ne, domin wani lokaci akan bar masa Ƙasar, akan bar masa ragaman mulki domin ya je ya gudanar da ita.
ƙasar.
Lokuta da yawa lokacin da yake tare da Olusegun Obasanjo, ai Olusegun Obasanjo yakan bar masa ragama ya kama hanya ya tafi waɗansu ayyuka na ƙasa. Kuma mataimakin shugaban ƙasa shine shugaba na Economic Council na ƙasa gabaki ɗaya. In an yi maganar economy kuma, ana maganar tattalin arziki ne na ƙasa. Kuma shugabanci yana kumshe da tattalin arziki na ƙasa. Duk mutumin da ya zama shugaba wanda yake kulawa da tattalin arzikin ƙasa, ai ina kamar yana da experience mai yawa da ya kamata a yarda da shi.
Amma wasu mutane suna ga kamar ko bai kafa mutane a lokacin da ya samu dama ba, shi ya sa ma ake ga kamar wai ya
To ai ba kafa mutane ba ne. Menene kafa mutane? Kafa mutane
Kamar yadda shi Bola Ahmed Tinubu aka ce ya gina mutane a jihohin Arewa.
Suwa Ahmed Bola ya gina? Me dalilin gina su? Duk abin da za ka yi, sai ka yi nazari a kansa. Atiku Abubakar, ni a sani na, ya gina mutane. In kana maganan gina mutane ne, amma wani irin gina mutane? Gina mutanen son rai ne? Gina mutanen da za su taimaki waɗansu suma, ko za su taimaki kansu? Sai a yi bincike akan wannan al'amari. Idan ana cewa Bola Tinubu shine ya gina mutane suka zama abin da suka ya sa su aka zaɓe shi, ai Atiku ma ya gina mutane.
Ta ina?
A gurare da yawa. Yanzu bari ma baka misali. Apti jami'a ce ko?
Ƙwarai kuwa.
To yanzu a maganan da nake faɗa maka, akwai ma'aikata a wurin, ba fa ɗalibai ba, akwai ma'aikata a wurin sun fi 10,000.
Kullum ana biyan su albashi. Sa'an nan ɗaliban da wannan makarantar ta yi wa koyarwa har suka gama jami'a a wannan guri, kuma yanzu suna ayyuka a wurare da yawa da ƙasan nan da wajen ƙasan nan, su ma an gina su. Misali kenan zan baka guda ɗaya ta wannan kenan. Ba za ka taɓa ce mini in yadda kuma cewa Atiku Abubakar da ya zama mataimakin shugaban kasa bai tallafa wa mutane ba. Misali, El Rufai. Ai El Rufai Atiku ne ma ya kawo shi. Bai gina mutum ba. Ban da shi akwai da yawa da zan maka misalin su. Ko? To don haka Atiku ya gina mutane. Kuma a mutanen nan da suka yi takarar shugabancin Najeriya, ni a tunanina babu wanda ya kai Atiku cancanta.
Saboda me yasa?
Saboda na farko ya taɓa zama mataimakin shugaban kasa. Don haka yana da ƙwarewa na sanin yadda ƙasan nan take. Ya yi aiki da Bayarbe, ya yi aiki da Inyamiri, ya yi aiki da Bahaushe, ya yi aiki da Igala, ya yi aiki duk dai kabilun nan da ke tunani. Atiku Abubakar shine mataimakin shugaban kasa da ya tallafa aka samu cin nasara a lokacin da suka yi aiki. Na biyu, bayan kwarewa da Atiku yake da shi, yana da sanayya na yadda Najeriya take, na yadda mutanenta suke. Kuma duk inda ka lokacin da yake kamfen da Atiku ya zagaya, ka san cewa ga cancanta ya zo. In ka gan shi a tsaye, ka san shugaban kasa. Watakila wanda zai bi bayansa shine Peter Obi na Labour Party. Amma babu yadda za ka yi ka ce mini, well, Allah shi ke ba da mulki. Bayan mutane sun zaɓi Atiku, suka je suka yi abin da za su yi, suka kawo Tinubu. Muna fata Allah ya masa jagoranci.
To yanzu gashi Tinubu ne ya zama shugaban ƙasa. Sai gashi yanzu ana tunkarar zaɓen gwamnoni, musamman a jihar ka, jihar Gombe, akwai 'yan takarkaru wajen guda uku zuwa huɗu da aka ce sun fito takara. Akwai na jam'iyyar APC, wato mai girma gwamnan jihar Gombe, akwai kuma na jam'iyyar NNPP, akwai na jam'iyyar PDP, sannan kuma akwai na jam'iyyar Labour Party ɗin ma da ake magana, wanda shi ma kamar daga duk yankin kudancin Gombe suka fito. Wajen mutum biyu sun fito daga kudanci, wasu kuma daga nan arewacin Gombe. An san ka a jam'iyyar PDP, sai gashi ana ta raɗe raɗin cewa ka koma wata jam'iyya ba jam'iyyar PDP ba, saboda akwai ɗan yankinka da ya fito takara daga cikin 'yan takarkarun nan, ana gani kamar ya zo ya yi zawarcinka, yana so ka zo ka goya masa baya. Yaya abin yake?
To ai ba laifi bane don ɗan takarar gwamna ya zo gidana ya zawarci na, yana so in taimaka mishi ya ci zaɓe, babu laifi a cikinta. Ɗaya kenan. Na biyu, ni ɗan PDP ne, cikakken PDP, kuma tun da na shiga PDP ban taɓa barinta ba na sekon guda ɗaya. Ina nan a PDP, na yi shugaban ƙaramin hukuma a PDP, na yi ɗan majalisa a PDP, na yi kwamishina a PDP. Don haka ni cikakken ɗan PDP ne. Amma ba zai hana kuma wani ɗan jam'iyya ya zo wurina a siyasance saboda neman a zaɓe shi ba. Ni kamar yadda ka faɗa ɗazu, muna ɗaya daga cikin 'yan siyasu da watakila da ikon Allah mukan yi magana wani lokaci a ji, wani lokaci ba za a ji ba saboda irin yanayi. Jihar Gombe ta samu kanta yanzu a yadda ta samu kanta, kuma muna gode wa Allah. A siyasance yanzu Allah ya riga ya gama hukuncin wane ne zai zama gwamna a jihar Gombe. Saura kawai ranar da za a yi zaɓe mu je kawai mu tabbatar da abin da Allah ya riga ya gama da ita. Amma ga ɗan adam, Yana da nashi tunani, yana da nashi hasashe, yana da nashi lissafe-lissafe. Waɗannan jam'iyyu guda biyu masu muhimmanci da muke maganansu, masu waɗanda suke gaba rather muke maganansu, da APC da PDP. Su ne dama a yanzu suke mulki. Kamar misali a jihar Gombe, mai girma Ɗanjuma Goje ai ya yi gwamna shekara 8. Ɗankwambo, Ibrahim Hassan Ɗankwambo, shi ma ya yi gwamna shekara 8. Da Allah ya tashi al'amarinsa sai ya kawo Inuwa. Yanzu Inuwa ya yi shekara 4, yana neman ƙarin na huɗu. A shimfiɗar siyasan Gombe, lokacin da ɗan mai girma Ibrahim Amin Goje ya yi shekara 4, da ya zo yana ƙara na huɗun, yana neman mutane su zaɓe shi na huɗun, sai da ya wahala tukun. Sai da aka yi ta kacaniya, ba abin da ba a faɗa ba. Ka fahimci abin da nake nufi? Amma cikin ikon Allah, da yake Allah zai kaddari ya dawo, sai ya dawo. Allah ya sa shi ya dawo. Haka Dankwambo, shi ma da ya yi shekara 4, ya nemi tazarce a ƙara masa shekara 4. Haka shi ma ya yi ta fama. Mutane duk gaba ɗaya sun bar jam'iyyar PDP a lokacin. Da yawan mutane sun bar jam'iyyar PDP.
Kawai ana ga lokacin ba zai taɓa dawowa.
Ana ga ba zai taɓa dawowa ba. Amma da Allah ya kaddari Zai dawo, zai yi gwamna.
zai dawo.
Ai kaga duk da wahalan ya dawo. Wato ɗan adam yana da mantuwa. Yana manta al'amari na Ubangiji ne. Sai ka ga mutum yana zaune a can, sai ya dinga ɓaɓatu, ya dinga maganganu, sai ka ce shi ne mai bada abu. Alhali kuma ba haka ba. Yanzu Inuwa ya fito, Ɗanbarde, Muhammadu Ɗanbarde, shi ma ya fito a jam'iyyar PDP. Mailantarki ya fito a jam'iyyar NNPP.
NNPP.
Dukkan mutanen nan ba wanda bai cancanci ya zama gwamna a Gombe ba. Dukkansu. Kowa ya cancanci ya zama gwamna a Gombe. Amma bari in baka wani matashiya a siyasance. Jam'iyyar PDP ita ce jam'iyya da aka santa. Ita ce jam'iyya da mutane suke so. Da aka yi primaries, sai aka samu ɗan ƙaramin ɓaraka wanda is normal a siyasance. Dole ne kace na ce da sauran abubuwa. Da Jamilu sun yi takara da Ɗanbarde da sauran 'yan takara. Sai rai sai ya zo ya ɓaci. Sai Jamilu ya fice daga PDP, sai ya tafi APC. Jamilu kuma da ya wuce, da ya fice, bai fice shi kaɗai ba. Ya tafi da jama'ansa har da mataimakin gwamnan Talba.
A wannan lokaci.
A wannan lokaci. Duk ya ɗibo su ya kawo su APC. Sai Mailantarki ya shigo. Mailantarki jam'iyyarsa sabuwa ce. Ba yi da structure. A dalilin Kwankwaso suka taru suka kafa jam'iyyar NNPP. Da Mailantarki yana APC. Sai ya ɗauko NNPP. Da ya ɗauko NNPP, sai wani ɓangare na PDP suka sake tafiya gurin Mailantarki. Ka gane lissafin? Ka gane daren? Yanzu sai ya zama na mutane uku suka raba PDP. Ɗanbarde yana da nashi, Mailantarki yana da nashi, Jamilu ya ɗibi nashi ya tafi da shi. An samu ci baya a PDP ko ba a samu ba? An samu ci baya a PDP domin menene? Domin mun ragu. Kuma ba mu ji wasu daga APC sun fita sun tafi PDP ba. Ko akwai? Bai wuce mutum biyu, uku, huɗu ba. Da da muka yi zaɓe na Bayero a gwamna, a ɗaure muke. Yanzu sai aka same mu a rabe. Kaga ko ba kome mun ɗan samu rauni. Amma kamar yadda nake faɗa maka, mulkin nan na Allah ne. In Allah ya ga dama sai ya ba wa ɗan barde. In Allah ya ga dama sai ya ba wa mai lantarki. In Allah ya sake ganin dama sai ya ce to Inuwa ka dawo. Duk wannan na Allah ne.
Amma yanzu a lissafinka na siyasa, a matsayinka na ƙwararren ɗan siyasa, yadda alƙaluman suke nunawa, idan har za a yi amfani da su, kamar jam'iyyar APC za ta danne duka waɗannan jam'iyyu. Kafin ka ci gaba da mana bayani, za mu so mu tafi hutun takaitaccen lokaci, domin lokacin da aka ɗeba wa shirin na tafiya hutun takaitaccen lokaci yayi. Alabashi idan mun dawo sai ka ɗora. Masu kallon mu, kar ku manta kuna tare da ni Usman Mu'azu ne a cikin shirin Shugabanci da Siyasa. Shirin da yake zuwa muku daga kafafen Gaskiya Plus da kuma Gaskiya TV da ma YouTube channel ɗin, wato Express Media TV akan YouTube. Sannan za ku iya bibiya na kai tsaye akan shafina na Instagram akan abubuwan da suka shafi wannan shiri. Sannan idan ba ku manta ba, shiri ne da yake tattaunawa da masana, mahukunta, masu faɗa aji a fannoni daban-daban, su zo su yi mana fashin baki da li'irabi akan abin da ya shafi siyasa da kuma mulki. Kamar yadda muka zo muke tattaunawa da Honorable Dr. Yusuf Manusuwa Wamban Waja. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan mun dawo za mu ɗora. Sai ku dakace mu.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Haske ya zo, dole duhu ya gushe.
Haske kowa.
A saurara don yau za ta fashe.
Dan talakawa.
Ko me ka je shi za ka ishe.
Haske kowa.
A yi tsari da magance kukan talakawa.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Za a gana da masana a siyasa.
Haske kowa.
Shugabanci mashin ne ya kunsa.
Dan talakawa.
Za a wayar mana kai ba sa'insa.
Haske kowa.
Gaskiya TV Plus su ne suke don faɗakarwa.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Usman Mu'azu shi ne yake gabatarwa.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa, da fatan kuna tare da ni Usman Mu'azu a cikin shirin Shugabanci da Siyasa. Shirin da yake zuwa muku a kafafen Gaskiya Plus da kuma Gaskiya TV. Sannan za ku iya bibiyan mu a YouTube channel ɗin wato Express Media Art domin ganin shirin Shugabanci da Siyasa waɗanda suka gabata da ma wanda muke a daidai wannan lokaci. Sannan za ku iya bibiya na kai tsaye a shafina na Instagram domin tattaunawa da ni kai tsaye a Usman Mu'azu 20. Barkamu da dawowa. Honorable Dr. Yusuf Manusuwa, kana yi mana fashin baki akan abubuwan da suka shafi siyasar jihar Gombe, musamman da yanzu abubuwa suka rikice. Ake ganin cewa kamar a wannan lissafin da kai na siyasa, jam'iyyar PDP ta rasa wasu jigajiganta sun koma jam'iyyar APC, sannan kuma an gagara samun wanda zai dawo da su a zo a ci gaba da tafiya kamar yadda kuke ɗinki a baya. To, ba ka ganin wannan zai ƙara janyo muku wani babban tasgaro a wannan zaɓe mai zuwa na gwamnoni?
Ba wani damuwa, ai na faɗa maka dama mulkin Allah ne yake da ita, kuma shi yake ba wanda yake so a lokacin da yake so. Ita kuma jam'iyya da mutanenta ai halama ce. Don kamar yadda na faɗa, Allah ya riga ya gama hukuncinsa. Allah ya riga ya san waye yanzu zai zama gwamna a jihar Gombe. Mu 'yan adam kame kame kawai muke yi da asashe asashenmu na wanda kwakwalwarmu bai kai wanda hukuncin Ubangiji ya yi akan al'amarin ba. Abun kawai tana cikin duhu ne. Amma 'yan adam kuma suna da nasu tunani na ganin yadda abun zai zo. In suka yi, in ya taho daidai da abin da Allah ya shirya, walillahi alhamd. In bai zo daidai ba, sai mu dinga ba wa juna haƙuri, muna cewa Allah ya sa shi ne abin da ya fi alheri. A asashe na yanzu ana iya tumɓuke gwamna yana zaune, don an yi a waɗansu wurare. Ko kuma duk mutanen nan ba wanda ba a san shi ba a jihar Gombe. Kowa an san shi, kowa an san kuma irin ƙoƙari da gudumawa da ya bayar. Ko ba komai yanzu Inuwa ya yi shekara 4 a mulki. Yana da experience fiye da waɗannan guda biyu. Ko ba komai. Amma wannan experience ɗin shi kuma ba zai sa shi ya zama gwamna ba. Ka fahimci abin da nake nufi? Saboda hukuncin Ubangiji.
Don ya zama gwamna na shekara 4 ba zai sa shi kuma dole Allah ya canja al'amarin hukuncinsa da ya yi akan mutum ba. Wannan shine kawai abin da nake ga ya kamata mu ɗora a kai.
To amma me yasa ma mutane suke ta cewa ka koma jam'iyyar NNPP?
Saboda kowa ya san irin ƙoƙari da gudumawa da nake yi, kuma ya san irin ni mutum ne mai jama'a. Ba wai ina alfahari ba, ina gode wa Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala tun da na zama shugaban ƙaramin hukuma har na zama memba na House of Reps har na zo na zama commissioner, ina zama lafiya da al'ummata. Ina zaman lafiya da kowa da kowa. Don haka duk mutumin da yake danganta kansa da ni yana ganin ne watakila in ya danganta kansa da ni zai samu nasara. Ina fata kana ganewa. A'a, ai kwanan baya cewa aka ce na koma APC.
Ƙwarai kuwa.
Ka ji wannan labarin?
Ƙwarai kuwa.
To me yasa ban shiga APC ba a lokacin, kuma har yanzu ban shiga APC ba? Sai aka sake cewa kuma yanzu na dawo kuma NNPP. Wanda za ka ɗauka a ciki? Na APC ne ko na NNPP?
Wanda ka faɗa da bakinka.
To, wanda na faɗa da bakina shine ina jam'iyyar PDP. Har yanzu kuma ni ɗan PDP ne. Babu wani wanda zai faɗi wani magana fiye da wannan. 'Yan abunku da kuke cewa social media ne ko me ake ce masa? Su ne kawai yara kawai in sun tashi kawai. Yanzu bari in faɗa maka. Da aka zo primaries ɗin nan, babu wani ɗan takarar gwamna da bai ziyarce ni a gida yana neman gudumawa ta ba. Sai ka ce min dukka 'yan takarar nan ba haka muke ba. Ko a yanzu 'yan takarar gwamnan nan babu wanda bai ziyarce ni ba, ba wanda bai nemi in ba shi gudumawa ba. Na APC ya nema, na NNPP ya nema, balle kuma uwa uba nawa na PDP. Ko? Kuma haka ne, kuma ba inda ba su je ba, sun je gurin ko ina. Duk mutumin da yake so ya zama shugaba ya san muhimmancin mutane, ya bi waɗannan mutane. Ba a maganan jam'iyya yanzu. Ana maganan ina so in yi abu kaza, mu haɗu a jihar Gombe gaba ɗaya kuma ramin baya. Ko ɗan kai wani jam'iyya ne, mu haɗu mu zo mu gina jihar Gombe. Don haka, in dai ba wani dalili ba, har yanzu ina jam'iyyar
PDP. Idan na fahimce ka, duka waɗannan raɗe-raɗin da ake ta yi na ce ko ana gani kamar ka fara shirye-shiryen tattara kayanka ne ka canza jam'iyyar
Ya watakila a sashensu, amma ni tukuna bai wannan shawarar ba. In ma zan bar jam'iyya, ai ni ne zan fito in faɗa wa duniya. In ce na bar jam'iyya kaza na koma kaza, kamar yadda waɗansu mutane suke yi. Ai ba zan iya zama kawai ban sanar wa mutane cewa ga gurin da zan je kuma abun ya tabbata ba, ba zai yiwu ba.
Kuma ga dalilinka na barin jam'iyyar da kake.
Of course, of course, dole in zan bar jam'iyyar PDP zan rubuta. Ga ina so in bar PDP saboda ga dalili na, ga dalili na, ga dalili na. Sai in mika musu takarda. Ai wasu sun yi haka ai. Ko waɗanda suka bar jam'iyyan, akwai waɗanda kuma suka baro wancan jam'iyyan suka shigo PDP. Kowa ya sanar. A yanzu dai kam ina jam'iyyar PDP.
Musamman waɗannan 'yan takarkaru da ake da su guda uku waɗanda ake gani kamar jam'iyyunsu su ne suke haskawa, kamar jam'iyyar APC da jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar NNPP ɗin. Idan za a ce yanzu Honorable Dr. Yusuf Manusuwa ya fito ya gaya wa al'ummarsa na yankinsa da magoya bayansa da waɗanda suke jin maganansa, wa za ka ce a zaɓa a matsayinka na ɗaya daga cikin jagorori a wannan jiha?
Wanda Allah ya zaɓa.
Akwai jam'iyyarka, akwai kuma jam'iyya mai ci ta APC. Sannan kuma akwai wanda ake gani kuna da dangantaka kamar ta jini da shi a jam'iyyar NNPP, shine Kamisu Ahmed Mai Lantarki. Idan yanzu a daidai wannan gaba, dan mutanenka za su so su ji wacce murya za ka yi amfani da ita wajen ka sanar da su wanda ya kamata su zaɓa.
To bari in faɗa maka. Alhaji Mahmudu Ɗan Barde ɗan jam'iyya ta ce na PDP. Kamisu Mai Lantarki ɗan uwana ne Bawaji, kuma mun yi majalisa da shi. Inuwa Yahaya shi ne gwamna na yanzu. In ka ce ka zaɓi mutum, waye za ka zaɓa mini?
Kai za ka zaɓa. Dan yanzu idan
Dukkansu guda uku nan ba wanda ba nawa ba, ba wanda ban san shi ba, ba wanda bai sani ba. Amma in faɗa maka cewa Ɗan Barde yanzu yana shine ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP, jam'iyyata. Kamisu Mai Lantarki ɗan uwana ne, ɗan uwana ne. Inuwa Yahaya gwamna na ne. Ka fahimci abin da nake nufi?
Wato idan na fahimci ka, in ana magana jihar Gombe, ajiye maganar jam'iyya ake.
Dama mana, dama mana, wa ke maganan jam'iyya kuma? Jam'iyyar ai halama ce ta mutum ya tsaya a kanta, amma ba halaman halayenka ba ne. Don haka in za ka yi zaɓe, ka zaɓe halin mutum. Idan ka zaɓi wane, wani irin shugabanci zai maka? Idan ka zaɓi wane, menene zai nuna maka? In ka zaɓi wane, ya za a yi? Sai ka zauna, sai ka yi tunani, sai ka yi lissafi: wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane zai yi kaza, wane zai yi kaza. Sai ka zaɓi wanda kake ganin ya fi maka. Kuma in lokacin ya zo, za mu sanarwa mutane ga abin da za a yi. Ba wani wahala a cikinta. Don haka ita siyasan, ni tunanina da damuwa na kawai, yaya Gombe za ta ci gaba.
Gomben kawai.
Gombe, menene halamun ci gabanta? Ai mun ga shugabanni a gaba waɗanda suka ba da gudumawa ƙwarai da gaske. Kuma duk wanda ya zama gwamna a wannan karni da muke da shi yanzu, to wallahi jajirtaccen mutum ne, kuma yana da ƙoƙari iya gwargwado. Ba za ka ce Hashidu bai yi aiki a Gombe ba, ko ba za ka ce Goje bai yi aiki a Gombe ba, ba ka isa ka ce Ɗan Kwambo bai yi aiki a Gombe ba. Haka zalika Inuwa da ya shekara 4, shi ma baka isa ka ce bai yi aiki ba. Dukkansu kowa ya yi iya gwargwado na ƙoƙarin da Allah ya nufe shi zai yi.
Wa ya fi gina mutane kuma a cikinsu?
Well, ba a maganan gina mutane ai, domin mutum ba a gina shi, shi ya yi ƙoƙari ya gina kansa. Don me za ka bari wani ya zo ya gina ka? Duk mutumin da kake gani yana surutu, yana ihu, a wane marowaci ne, a wane kaza, wane kaza, malalaci ne, malalaci ne. Don me kai kana zuwa na ɗauki kuɗi a baka? Na wani dalili? Akan wani dalili? Talaka da yake ƙauye da ya ɗauki kuri'ansa ya jefa maka, ya fi ka kai mai bakin muhimmanci. Yana yiwuwa ma baka da kuri'a, baka da voters card, ko kuma yana yiwuwa ma baka zaɓe ba. Ka san ɗan adam yanzu dabaransa yana da yawa. Baka zaɓi mutum ba, amma mutum ya ci zaɓe, to kai ne na farko da za ka zo kana taya shi murna. Gobe in bai yi abu ba, kai ne na farko da za ka fara zagi. To haka mu 'yan adam muke. Amma babu mutumin da yanzu yake wahala irin talaka da yake ƙauye. Ka tashi lokacin zaɓe ka je gurin shi, ka nemi alfarma ya yi maka, in ka tafo ka manta da shi. Kuma talaka ba zai ce maka me yasa kai min kaza ba.
Wani ma ba shi da hanyar da zai ganka.
Of course, wani bai da hanyar da zai ganka, babu kwata-kwata. To don haka, kamar yadda muke ta addu'o'i, muna roƙon Allah ya zaɓa mana shugabanni mafi alheri a jihar Gombe, musamman waɗanda za su kawo ci gaba da zaman lafiya a jihar Gombe. Wannan shine tunanina, kuma na yi imani da Allah shine tunanin yawancin mutanen Gombe. Ba maganan jam'iyya, ba maganan kome, mu dubi 'yan takarar nan dukkansu, mu ga waye ya cancanta ya zama mana gwamna, mu roki Allah, Allah ya kawo mana abin da ya fi mana alheri. Shine manufanmu.
Shikenan. To kamar misali yanzu, ka san kamar yadda ka ce ita jam'iyya alama ce. Kusan ka san jam'iyyar PDP fiye da raguwan jam'iyyun nan, sun da baka taba fita daga jam'iyyar PDP ka tafi wata jam'iyya ba. Shin wani irin ƙalubale jam'iyyar PDP take fuskanta, musamman a nan jihar Gombe?
Na cin zaɓe ko na zamantakewa?
Na cin zaɓe.
To ita zaɓe aba ce wadda take cikin duhu, waɗanda sai ka yi nazari a kansa. Na biyu, babu jam'iyyar da ba ta da kalu Bale.
bale.
Duk jam'iyyun nan da kake ganin su, APC tana da nata damuwa, PDP tana da nata damuwa, haka ma NNPP tana da nata damuwa. Amma yaya shugabanninta suke gyara wannan damuwa? Ban sani ba ko ka fahimci abin da nake Duk jam'iyyar da take da damuwa, ai shugabanninta ita take sanin damuwan, kuma take ƙoƙarin ta yi gyara domin damuwan ta ɓace.
Na fahimta.
Don haka shugabannin waɗannan Jam'iyyan wane effort suke yi, wane ƙoƙari suke yi su ga cewa sun sasanta damuwowi da yake cikin jam'iyyarta. Na fata kana ganewa. PDP tana da damuwa. Kowa ya sani PDP tana da damuwa. Domin menene? Akwai manya-manyan 'yan jam'iyyar PDP da suka bar jam'iyya. Manya-manya da suka bar. In fact, akwai shugabanni na jam'iyya.
To me kuke wajen dawo da su?
Muna ƙoƙari. Muna ƙoƙari. Waɗanda Allah ya ɗora musu hakkin su yi haƙuri su dawo da su ɗin, suna nan suna ta ƙoƙari. Da izinin Allah kuma za a cimma nasara. Duk bai wuce kawai mu ba juna haƙuri, mu zauna tare don samun abin da ya kamata.
To gashi an ɗaga zaɓe an ƙara mako ɗaya. Wasu suna gani kamar wannan ɗaga zaɓen jam'iyyar ku ta PDP ne ma a matakin ƙasa ta rubuta petition na cewa bata gamsu da yadda aka aiwatar da zaɓe kamar yadda ka faɗa da hanyoyin da aka aiwatar da zaɓen da ya gabata wajen cewa za a yi amfani da wasu na'urori kuma ba a yi amfani da su ba. Wannan ne ya janyo har aka ɗaga zaɓe. Wasu kuma suna ganin cewa jam'iyyar APC ce ta ga za ta faɗi a wasu jihohi a gwamnoninsu, shi ya sa ta ɗan ƙara matsar da zaɓen domin ta ƙara shiryawa. Duk dai abin da ake a cikin mako ɗaya ne. A matsayinka na ɗaya daga cikin jagorori a wannan jiha ta Gombe, me kuke tunani ya sa aka ɗan matsar da zaɓen nan?
To ni dai a tunanina, ita hukumar zaɓe ta yi zaɓe. Da ta yi zaɓe sai aka zo aka samu damuwoyi. Da aka samu damuwoyi sai 'yan takara suka shiga kotu. Suka nemi akwai abubuwan da suke so su zo INEC su tabbatar da abin da aka yin, eh, haka ne ko ba haka ba. Idan musamman maganan BVAS ɗin nan, BVAS ɗin nan akwai sakamako na zaɓuɓɓuka da aka yi a cikinta na kowane unit. Jam'iyyar APC, PDP da Labour suna so su ga BVAS ɗin nan menene ne a cikinta wanda aka rubuta na sakamakon result. In babu sakamakon nan ba za su iya kai labari ba domin an riga an yi hukunci. So da suka shiga kotu suna bukatan a yi haka. Shine kotu ta ba su dama akan su je su duba BVAS ɗin nan. So da ta ba su dama, sai ita ma jam'iyyar APC sai ta nemi ita ma a bata dama domin ta je ta duba. Domin kada a bar waɗannan kawai su je su duba, ita ba a bar ta ba yadda za ta yi ta defending kanta. Ina fata kana ganewa. To sai jam'iyyun nan guda uku duk sai aka ba su dama. Ku je ku duba. Kuma duba wannan da za su je su yi ba aikin kwana ɗaya ba ne. Cikin wannan satin da za a yi wannan zaɓe, sai aka tarar cewa ba za a iya duba BVAS ɗin nan har satin nan ya zo a yi zaɓe ba. Domin za a sake amfani da waɗannan BVAS ɗin kuma gurin zaɓen gwamna. To don haka gara mu ƙara sati ɗaya kafin nan an dubi BVAS ɗin nan, duk abin da ake buƙata kafin nan an duba. Sai a duba, lauyoyi su je su duba, su koma gefe su yi abinsu, sai a sake dawowa da BVAS a yi amfani da shi a zaɓen gwamna. Ina gani a tunanina wannan shine dalilin da ya sa aka ɗaga. A nawa tunani.
Wasu suna ganin cewa kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba ku matsala wajen rashin cin nasara a wannan zaɓen. Sai wasu ma suke gani cewa ko da an ɗauko ƙuri'an shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso an ba wa Atiku, ba zai iya samun nasara ba. Shin kai kana kallon al'amarin a haka wajen ganin cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da bai fito takaran ba ma da za ku iya cin zaɓe?
Kwarai da gaske. Ai yanzu ma an ci zaɓe. Ko da Kwankwason ko ba Kwankwason an ci zaɓen. Ba ma bukatan ƙuri'an Kwankwaso. A tafi a je a duba BVAS ɗin nan, za ka tarar cewa an ci zaɓen. Ka fahimci abin da nake nufi ko? Kuri'un Kwankwaso, Kwankwaso ya ɗauke ta ya bashi, ya ba wa kansa. In ma ba zai ba wa kansa ba, ya ba wa Labour.
In ba zai ba Labour ba ma, ya ɗauka ya ba wa Tinubu. A hakan ma PDP ta ci zaɓe, Atiku ya ci zaɓe. Saboda menene? Saboda gashi nan a bayyane. Kuma shugabanninmu na Arewa, ina son ɗauki wannan dama da gwamnoninmu, musamman gwamnoninmu na Arewa, su sani Sardauna fa ba haka yi ba. Su sani Sardauna ba haka yi ba. Kuma in ba dalilin Sardauna ba, shugabanninmu na Arewa da ba su zama abin da suka zama ba. Sardauna shine foundation na arewacin Najeriya. Sardauna ba wanda bai runguma ba. Sardauna is proud of Arewa. Shi yasa Sardauna ya tsaya hakikani a tsare mutuncin Arewa. Shugabanninmu na yanzu da yawansu ba sa ganin Arewa, da yawansu jikinsu suka sani. Idan na ne, me zan zama? Ba a tunanin Arewa yanzu.
Ko a yi tunanin makomar ƙasa.
Ko a yi tunanin makomar yaya Najeriya za ta koma. A yi tunanin yaya Najeriya za ta koma. Yanzu bari in baka misali. Shi Kashim ɗin nan da Allah ya sa yanzu shine mataimakin shugaban kasa, lokacin da ake koke-koke ai za a yi Muslim Muslim ticket, me ya ce? Shi fa musulmi ne. Me ya ce mana? Ya ce shi bai fa zo ya zama shugaban kasa ko kuma mataimakin shugaban kasa na musulmai ba. Ya zo ne ya zama, in ana maganar musulunci to a tafi wurin sultan, shine shugaban musulmai.
Shi ba shugaban musulmai ba ne.
Of course, abin da yake nufi kenan. Ɗaya kenan. Yaushe za ka sa talaka wai ka zauna wai ka yi shiri a yi ta caccanjawa, an yi shekara 8 a nan a mai da shi arewa ko kuma a mai da shi kudu, su ma su yi shekara 8. Haka foundation na Sardauna yake? Haka yake? So shugabanninmu na arewa, mu yi hattara, wallahi mu yi hattara, domin ba mu da wani wuri da ya wuce arewa. Ka sani a Lagos an yi ta kakkashe mana 'yan arewa. Ka sani a kasan Ibo an yi ta kakkashe mana 'yan arewa. Yanzu abu yana tashiwa, ana neman ina 'yan arewa suke. Tirela aka ɗauka daga nan a cike da shanu, aka je aka kashe, aka sa wuta. Duk waɗannan abubuwa a dalilin ɗan arewa ne, amma ɗan arewa bai yi wani abu ba. Kai kana shugaba yanzu baka tunanin ina matsayin arewa take, baka tunanin yaya matsayin kasan nan take, baka tunanin in an yi abu kaza yaya mutanenmu za su zama. Duk wannan baya, kawai tunaninka menene in an kafa gwamnati zan zama,
me kuma zan samu,
me kuma zan samu. Ka tara kuɗi biliyoyin naira, ka gagara taimakawa wanda bayi da shi.
To.
Kana so ka mutu ka bar dukiya wa 'ya'yanka, su ma su zo su yi amfani da ita yadda ba amfani, don ba su sha wahala sun tara ta ba. To shugabanninmu na arewa mai hattara.
To a ƙarshe, menene saƙon Dr. Yusuf Manusuwa ga al'ummar jihar Gombe, musamman da ake sa musu razanin kada ma su fito ranar zaɓe? Wasu suna ganin cewa idan suka fito za a yi tashin hankali, wasu suna gani za a kama su, wasu suna gani dai kamar an sa musu tsoro da firgicin kada su fito. Wani irin saƙo a daidai wannan gaba?
Ƙarya ne. Duk mutumin da ya ce kar ka fito zaɓe saboda wani abu zai fare ka, ƙaryata shi. Ka fito zaɓen mu ga waye ya isa ya taɓa ka. Babu shi, babu shi. A dalilin zaɓe an kawo hukuman amin 'yan sanda, an kawo jami'an tsaro, kuma suna gindin kowane akwati. Kuma shugaban kasa ya ba da dama duk wanda ya zo zai rikici, musamman zai saci akwati, harbe shi. Soja ku harbe shi, domin ba mutumin da yake son ci gaba ba ne. Wannan kawai razana ne na ɗan siyasa, bari in razana ƙasa in ga me zai faru. Amma ba abin da ikon Allah, ba abin da zai faru da kowa.
So ina kiran al'ummanmu na Gombe, kamar yadda muka fito kwanmu da kwarkwatanmu muka jefa wa kuri'a wa Labour, wa NNPP, wa APC, wa PDP. Yanzu ma ka fito ka zaɓi abun da ranka ya kwanta a kansa. Ka zaɓi wanda kake ganin shi ne zai maka shugabanci nagari. Amma wani ya fito yana razana wani, bai da wannan ma, bai da wannan dama, bai da wannan dama. Duk wani wanda ya fito ya ce maka kar ka fito zaɓe, wani abu zai faru ka, ƙarya ne shi. Shi ba Allah ba ne.
Masha Allah.
Shi ba Allah ba ne.
To, a daidai wannan gabar, Dr. Yusuf Manusuwa, za mu datse shirin kasantuwar a lokaci ya cin mana, kuma za mu naɗe tabarman shiri a daidai wannan lokaci. Alabashi idan Allah ya kai mu bayan zaɓe an kafa gwamnati, za kuma mu dawo a matsayin ku dai wanda ake jin muryar ku take amsa amu, kuke faɗa a ji, kuke da mabiya. Za mu ƙara dawowa domin ka ƙara jan hankalin al'ummar jihar Gombe domin a haƙura abin wanda Allah Ubangiji ya bayar. Masu kallon mu, duka duka abin da za ku iya samu kenan a cikin shirin shugabanci da siyasa. Kasantuwar mun taɓa alli da Dr. Yusuf Manusuwa a yayin da muka shafe a kusan sa'a ɗaya muna tattaunawa da shi akan abubuwan da suka shafi mulki da kuma siyasa. Mun dai ji abubuwan da ya faɗa, kuma Allah Ubangiji ya sa abubuwan da ya faɗa su yi tasiri. Sannan kuma Allah ya sa mu yi zaɓe lafiya mu gama lafiya. A madadin hukumar rukunin gidajen talabijin ɗin Gaskiya Plus da kuma Gaskiya TV da ma tashar mu da ke kan YouTube channel, wato Express Media TV, ni Usman Ma'azu nake cewa ku kasance tare da ni a wani sabon shirin shugabanci da siyasa a wani makon idan Allah ya kai mu.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Haske ya zo, dole duhu ya gushe.
Haske kowa.
A saurara don yau za ta fashe.
Dan talakawa.
Ko me ka je shi za ka ishe.
Haske kowa.
A yi tsari da magance kukan talakawa.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Za a gana da masana a siyasa.
Haske kowa.
Shugabanci mashin ne ya kunsa.
Dan talakawa.
Za a wayar mana kai ba sa'insa.
Haske kowa.
Gaskiya TV Plus su ne suke don faɗakarwa.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Usman Mu'azu shi ne yake gabatar.